Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu iya cewa gaskiya ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata. Duk komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. A insha Allahu yanzu za mu kawo muku yacca aka tona asirin babban malamin Izala Sheikh Kabiru Gombe akan wasu maganganu da yi wanda ba gaskiya ba ne. Ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don jin yacca ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda 'yan uwa masu kallo da masu saurare suke gani, mun fara network ɗin ya season, amma insha Allah tabaraka ta'ala mun dawo. Topic ɗinmu kamar yadda ake gani shine maganganu na Malam Kabiru Gombe. Ƙaryarsa ya fito gaskiya a cikin abubuwan da ya farfaɗa. Kuma kamar da kuka sani, mu ka'idan mu shine idan mutum bai taɓa mu ba mu yi da shi, dan ba mu ma san an halicci mutum ba sai ya shiga gonan mu. Na farko shine ya shiga gonan da ba nasa ba ne. Ƙarya a musulunci babu kyau. Idan ka iya zama sosai. Ƙarya a musulunci babu kyau. Addinin musulunci babu kyau mutum ya yi ƙarya haka kawai. Na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutum ya ga banna ya kauda bannan da hannunsa, idan ba zai iya ba to ya kauda shi da harcensa, idan ba zai iya ba to ya ƙi abin a zuciyarsa. Watan ƙin abin a zuciya shine raunin imani, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Kabir Gombe ya zo yana ta tsarkake kansa, yana Allah yana cewa su ne kaza, su sun yi magana ba sa canzawa, su kansa a haɗe yake, duk inda suke a tare suke. To ƙarya kake yi, wannan ƙarya ne. Za mu fitar da shi, za mu fitar da shi, za mu nuna wa duniya a ƙaryarka kawai a taƙaice. Na farko shine Allah ya gaya mana a Qur'ani, la tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsare kanku. Allah shine yafi waye, yafi sanin wane ne mafi tsoron Allah, waye yafi tsoron Allah tabaraka ta'ala. Amma dai za mu dan taba shi, sai mu bar shi da malamansa wayanda suke koya masa hankali a yanzu, su ne yaran TikTok wanda ya sun tayar wa yin izala da hankali. Amma bari mu kunna shi mu ji abin da zai faɗa. Kaita kaita sun makaita.
Tunda Izala ta fara wa'azi, me da ta ce muku halal yanzu zo ta ce muku haram? Me da ta ce muku haram yanzu zo ta ce muku halal? Me da ta ce muku sunna yanzu zo ta ce muku bid'a? Me da ta ce muku bid'a yanzu zo ta ce muku sunna? Me da ta ce muku shirka yanzu zo ta ce tauhidi? Me da ta ce muku tauhidi yanzu ta ce muku sun shirka? Da abin da sahabbai suka yi, ahlus sunna da kaga shi.
Kaje tunda izala ta haɗe, a tunda izala ta zo, ba abin da suka taɓa ƙaryata junansu su ce sun wannan abin halal ne yanzu ya koma haramun, wannan abin haramun ne yanzu ya koma halal. Da Allah bari mu bashi amsa. Ni ba zan ce komai ba, amma barin kunna ɗan uwansa ya tabbatar da abin da ya faɗa ƙarya ne. Daurawa.
Akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na Izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacin su, sai ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta Ayatul Kursi daidai, in ya sa wai ya yi shirka, to shi ne. Mutum ya rubuta Ayatul Kursi ko Fatiha ya rataya wuyansa, ya yi shirka. Na to wanda ya rataya Ayatul Kursi ya yi shirka, to waye tauhidi? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad.
Kawai aka make su kawai. Amma ka koma Kitabun Tauhid din da ya kawo wannan, sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagorar masu tauhidi. Su ne limaman Ahlus Sunna, su ne Ahlus Sunna da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la ba sa kaza kaza idan na Alkur'ani ne zalla. Amma lokacin farko kai zaka wajen bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga tun nan ba mai laya, tun nan ba mai kambu, tun nan ba mai goro, saboda duk Kitabun Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya. To amma yanzu ga mutum da laya, ba za ka san wace ce ba, tunda a cikin
To, yanzu Kabiru Gombe ɗazu ya ce ba su taɓa hara suka ce abu kaza babu kyau, yanzu sun ce da kyau ba. Yanzu Daurawa ya ƙaryata shi. Farkon zuwan Izala sun ce man ta'allaka tamimatan faqad kafara, inji Daurawa, duk kowa ya tafi wuta kawai. Na farko akwai ha'inci guda uku. Na farko an ha'inci Allah, an ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi, an ha'inci magabata, sannan an ha'inci musulmai. Na farko shine Ubangiji tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kaga abu ka tambayi mai abun, ma'abota abun in baka sani ba. To yanzu idan dan Izala ya ganka da laya a wani lokacin, sai ya tambaye ka wace irin laya ce tare da kai, meye a ciki? Sai ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ne, Ayatul Kursi ne a ciki. Sai ya ce ka tafi wuta. To duka lokacin an kakkai mutane wuta, da wanda suke da tauhidi, wanda suka rataya Ayatul Kursi, da wanda suka rataya Qul Huwallahu Ahad, da wanda suka rataya Allahu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa la yamutu bi yadihi wa huwa ala kulli shay'in qadir, duka an kakkafa, yanzu an kai su wuta. Yanzu tambayar farko shine, menene Izala za ta cewa al'umman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da suka kai su wuta tun tuni kuma sun mutu? Sun ce mushrikai ne. Sannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine, menene yan Izala suka bi Gombe? Menene za ku ce wa mutanenku da suka mutu da cewa dukkan wanda aga laya a jikinsa in ka gan shi kafiri ne, shirka ne, duk man ta'allaka ta mita fakar kafara, duk ya zama kafiri. Sun mutu a wannan aƙidar, sun ga masu Ayatul Kursiyu sun kafirta su. Manzala sallama ya ce man kana li'aki ya kafir ba bihi ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce wa ɗan uwansa autar waya, duk musulmin da ya kalli musulmi ya ce wannan kafiri ne, to kalman ta dawo kan wanda ya faɗa duk sallarsa, in wancan ɗin ba kafiri ba ne. To mai Ayatul Kursiyu da mai Kul Huwallahu da mai Allahu da mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya rataya, da wanda rubuta ayan Qur'ani, wata daga cikin ayan Qur'ani ya rataya, duk sun zama kafirai a wannan zamanin. To ƴan izalan da suka mutu a wannan majal ɗin, suka mutu a wannan majal ɗin da manufan da da'awar cewa dukkan wanda aka shi da laya kafiri ne, kuma sun kafirta wasu, kuma sun mutu, kuma lokacin Daura bai warware ba, ba warware wannan ba, me matsayin su a lahira? An kafa alkhairi ko sharri? An kafa sharri. Saboda haka Kabir Gombe, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Na farko kenan, abu na farko. Abu na biyu shine, da Izala ta ce babu wanda zai ceto, duk duniya ba wanda zai ceto. Manzan Allah sallallahu alaihi ma ta kan shi yake yi. Duk da'awar ɗan Izala haka yake tafiya, ba wanda zai ceci wani. Sun zagi Shehu Tijjani, sun kafirta ɗan ɗariƙa cewa Shehu Tijjani zai ceci ɗan ɗariƙan Tijjaniya, kaza kaza kaza, su duk sun jajjefa mu a wuta. To amma kuma yanzu sun fito sun ce a'a, sun yadda ana yin ceto, Annabi sallallahu alaihi shine sahibul shafa'atul kubra uzma, sannan sahabbai da su ceto, sannan mutanen kirki, sannan waliyai. Bari ka ji daga washe da shahidun min ahliha, min ahliha. Bari ka ji babban malamin ka.
Allah za su yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sahibu shafa'atul uzma, sannan zai ceci mu'minai, ceto kala kala da Annabi zai bai ma kala ɗaya ba. Sannan bayan Allah na ƙwarai salihai su ma za su yi ceto, sannan uwa uba Rabbul Izzati shi ma zai ceto. Saboda mu mun yadda akwai ceto, ceto kuma li ahli kaba'ir, waɗanda suka tafka miyagun laifuka a nan duniya, suka mutu ba su tuba ba, suka je Ubangiji subhanahu wataala bai musu gafara ba, ya sa su a wuta. To saboda imanin da suke da shi a zuciyarsu, Ubangiji zai fito da su ko ta hanyar ceto ko kuma ta wata hanya daban. Mu Ahli Sunna mun yarda da wannan, amma.
Mu'tazila da ire-irensu su ba su yarda da wannan ba.
To kaji, wannan dai malamin ka ne, Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemu, ya ce sun yi da ceto yanzu, amma da ba su da shi ba. Wannan kat'an kowa ya sani. Sun ce wa musulmai yan bid'a, sun ce musulmai kafirai, kaza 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 kaza, ba irin abin da ba su faɗa ba, ba irin abin da mutanen ba su faɗa ba. Sannan a da in Izala sun ce babu kyau riƙe carbi. Mu 'yan Jos ne, an yi wannan abin a Jos. Za a samu ɗan iska ya fito ya sa babban riga mai datti, ya ɗauko ƙaton carbi, ya zo in suna wa'azinsu na Izala. Shiri ba ake daga wallahi tallahi Izala ka sai irin shirin Izzar So, Izzar So, gara ma shirin Izzar So, fim ɗin Izzar So, wallahi tallahi suna son Annabi Muhammad. Ina irin shirin da ake yi na gidan Badamasi da irin shirin da ake yi na kwana 90, wallahi tallahi Izala ce, wallahi Izala ne. Sai a zo a shirya a ce to wani ya zo a matsayin shi ɗan ɗariƙa ne, saboda haka ya zo muƙabala, da in aka zo gurin muƙabala a ce kaza kaza, to kaza ba, to kaza ba, to kaza ba, to kaza ba, ya ce bai sani ba, kaza ba da kuka ce kaza kaza, kawo dalili. Sai a ce Allah maja aya kaza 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 kaza, sai tsinka carbin, sai ya ce Allahu akbar, ya musulunta, ya da musulunci. Wannan fa an yi muna raye mun sani. To amma kuma abin mamaki, yanzu ka ji yanzu za su ce riƙe carbi ya halatta. Kun tabbatar da ƙarya Kabir Gombe yake ko wai duk abin da suka haramta har yanzu haramun ne, duk abin da suka halatta har yanzu halal ne. Ƙarya ne, kuna yi kuna warwarewa, tafka da warwara. Izala ke ba Izala ba addini ba ne, siyasa ce. Amma bari ku ji.
Ga musabaka nan, ko shedan bai yi ta ba kamin 1983 inda aka yi, ko shedan bai taɓa yin ta, amma da ana samun kuɗi ga tana ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi ne. Samu tasbahar ka riƙe don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi.
Bari ɗan dawo da shi baya ku ji da kyau.
Ka riƙe don ta tuna maka, ka yawaita tasbihi, kada ka damu da waɗanda ka cewa ba a riƙonta. Waɗanda ka cewa ba a riƙonta don ba a samun kuɗi na suka cewa ba a riƙonta. Inda kuɗi aka gida yawa, ga musabaka nan, ko shedan bai yi ta ba kamin 1983 inda aka yi, ko shedan bai taɓa yin ta, amma da ana samun kuɗi ga tana ana ta yi. Ga bikin yaye ɗalibai nan ana ta yi ne.
Ka ji abin da wannan yaron, wannan malami ya faɗa ko? Saboda haka da sun ce ba kyau riƙe carbi, to yanzu gashi ya ce ka rabu da wanda suke cewa babu kyau riƙe carbi, ƙarya suka yi. Amma tun daga musabaka ana samun kuɗi suna yi. Ɗaya kenan. Sa'annan bikin yayi ɗalibai, tunda ana samun kuɗi, ana zuwa gurin gwamna ana samun kuɗi, za a yi wannan, suna yi. Me yasa hakan? Bari ka ji inda wannan yaro Kabiru Gombe yake faɗan maganganu akan musulmai da cin mutuncin musulmai. Bari ka ji, bari ku ji shi.
Ku rabu da malaman bid'a da suke cewa wai suna da aljanu miliyan 3,000. Wai za su gayyato aljanu miliyan 3,000 wai shi maganin yan Boko Haram da masu zagin waliyai. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Tatsuniya ce ta gizo da ƙoƙi. Damfara ce, sakarci ne, ba gaskiya ba ne.
Kuna ji, kun san me yasa ya tare wannan rigiman? Amma Bello ya baya masa raddi. Na manta ban sa raddin a cikin wannan wayan ba. Bello ya baya masa raddi, ya mai raga-raga. Ibn Taymiyyah shi ya fara cewa yana da aljanu, almajiransa aljanu, wanda wannan kowa ya sani. Ba na son in ɓata lokaci, kawai ina son su ba shi amsa, ƙaryarsa ta tabbata daga gurinsa da kanshi. Ya ce ‘yan bidiya, malaman bidiya sun ce kaza kaza akan Maulana Shehu radiyallahu anhu ya faɗa. To alhamdulillah, anan ina son mu ɗauki wani abu guda ɗaya. Ya ce ‘yan ɗariƙa sun ‘yan bidiya ko? To gashi abinda suke yi bidi'a ne, wa shaida shahidun min ahliha. Musabaka bidi'a ne, kaza kaza bidi'a ne, dukkan wa'innan kowa ya sani. Duka wa'innan kowa ya sani. Kaje abin da Kabir Gombe ya faɗa ko? Da rashin kunyan da ya gargaya wa mutane ko? To shikenan, yanzu ajiye wannan. Bari mu ji suwaye marasa kunya. Suwaye ba su da shugabanci, ba su da jagoranci.
Wannan ku tabbatar waye su waye ne wa'innan. Wannan yana son da Allah kowa ya kiyaye ji da kyau. Bari mu tambayi Gero Argungu.
Ko Kadiriya, ɓangaren Shi'a, ɓangaren gargajiya. Da ɓangaren Ahlus Sunna babu inda yake lafazi ya haɗe kayan da ke ƙungiyar Ahlus Sunna. Wallahi ku bincika da kyau.
Kuna dai jin Gero Argungu ko?
Kai da babba na. Bai yiwuwa ko ai addini babu babba. Wallahi bai yiwuwa. Dole sai akwai babba. To kai ka ganin zuma, wanda duk wani zuma ya taso, sarauniyar su, wallahi tana nan. Ku dubi sarauniyar ruwa, ku karanta kissan Annabi Suleiman, ku ga abin da sarauniyar ta faɗa masa. Ku diba cikin jakai akwai shugaba, cikin awakai akwai shugaba. Ku diba ko ina akwai jagora. Wallahi in kun ce ba ku yarda kowa babba addini ne amma a yarda da shi ba. Kuma ƙarya ne, ba Ahlus Sunna ba.
To kaji Gero ya tabbatar da yadda ƙungiyar Izala take. Kaga yadda kike ta ƙarya, kaga yadda take ta ƙarya. Wannan abu ne na farko kenan. So mu je, bari mu kunna shi ya faɗi na gaba, sannan sai mu ci gaba da bashi amsa insha Allah tabaraka ta'ala. Kamar yadda aka sani, a haka Allah tabaraka ta'ala zai ci gaba da tona masa asiri kamar yadda ya tona masa insha Allah tabaraka ta'ala.
Tun da Izala ta fara wa'azi, me da ta ce muku bid'a ta zo ta ce muku sunna?
Bari ku ji shi.
Me da ta ce muku shirka ta zo ta ce tauhidi? Me da ta ce muku tauhidi ta ce muku sun shirka? Da abin da sahabbai suka yi, Ahlus Sunna da ka ga shi a ko duniya ma iri ɗaya ne, da Ahlus Sunnan Najeriya, da na Ghana, da na Iraki, da na Burkina, da na America, da na Ingila, da na duka iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne? In za ku ci abinci me kuke faɗa? Duk duniya Ahlus Sunna haka suke cewa. In kun gama me kuke cewa? Duk duniya haka Ahlus Sunna suke cewa. In an yi atishawa me kuke cewa? Duk duniya alhamdulillah suke cewa. In ka ji an yi atishawa me kake cewa? Duk duniya haka ake faɗa. In za ka shiga banɗaki me kuke cewa? Duk duniya haka ake faɗa. In za ku fito me kuke cewa? Duk duniya haka ake faɗa. Duk duniya, duk duniya. Kuna so ku ce min bidi'a ita ma haka take? Bidi'a ita ma haka take? Yanzu kwanan nan ba maulidi aka gama ba? Maulidin da aka yi a Azare irin sa aka yi a Gombe? Ba ku an samu ba. Maulidin da aka yi a Azare irin sa aka yi a Gombe? Irin sa aka yi a Iraki? Irin sa aka yi a Burkina? Irin sa aka yi a Sokoto? Na Sokoto ya yi daidai da na Lagos? Na Lagos ya yi daidai da na Port Harcourt? Me yasa kowane gari kalar nasu daban? Sannan maulidin da aka yi bana a 1980 haka ake yi? Ku tambayi dattawa, 1980 idan za a yi maulidi ana yawo cikin gari da badujala? Ana kaɗa ganga? Ana ɗinka uniform? Ana kulla balan-balan? Ana kulla kyallaye? Ana yin waƙoƙin shirka? Ana, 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 ana.
To kun ji abin da ya faɗa ko? Kun ji rashin kunya da sauran abin da. To amma na farko da nake so ya fara bashi amsa. Wanda nake so ya fara bashi amsa daga cikin malamansu shine Dr. Ahmed Bamba, marigayi da BUK. Ina so ya bashi amsa, shi ba sa'an magana da 'yan ɗariƙa ba ne. Jahili ne, bai sa abin da yake ba, amma bari ku saurare shi ku ji.
Ina maulidi ne? An taɓa gani na wajen maulidi? Mun yi shekara 60 mun daina. Duk an yi, ba abin da ba yi ba. Duk waken maulidi yanzu zan kawo muka su. Suna da duk waken ɗarika, duk waken mai su mun haddace su. Wanda ake yi shi ya sani su sosai. Akwai babban malami Alhaji Baba Lawal, Malam Ɗayar Bauchi Shehul Kabir, da an kawo ce babban yayan mu ke. Eh, ko su da gara aka je su ne gaba. An san kowa ya san kowa. Amma kai baka shiga ciki ba, baka karanta komai ciki ba, kai dai ka san ba ya kyau, bar ka zo kai fada da. To ya za ka yi ka ci nasara da mu?
Babu.
Sai ka kara ko sai al'amari duk ya da rikici da rikici da zuwa. Sa'annan kuma kowa sai ka san shi da darajar shi. Kun taɓa jin na cewa Ɗahiru Bauchi? Kun taɓa ji? Ba abin da bai faɗa ba, ɗan Ghana, ɗan kaza, ɗan ba abin da bai faɗa, na ji shi sai ya dariya.
Allahu Akbar.
Ba abin da bai faɗa ba. Amma a matsayinsa ya zan ce in ture shekarun shi da Da darajarsa da zo ka ce za ka wulaƙanta shi, ka yi kuskure.
Allahu Akbar.
Kafin ka yi magana cikin da'awa, wa'azi, ka bar komai, shi ka auna shekaru ka da ilimin ka da matsayin ka. Ba komai za ka faɗa ba fa. Wata magana gaskiya ce, in ka faɗa ka rage mata, ka lalata ta.
Farko kenan.
Bari wanda ya dace ya faɗa, shi zai faɗa. Abin da ke ruɗin ka ya darga yara da ke gaban ka suna Allahu Akbar, duk wanda ya girme ka dan yake wauta kake.
Allah ya saka maka da kai.
Malami ko ka ce kai malami.
Wannan abin da yake rudin Kabiru Gombe kenan. Kabbaran da yaran nan suka masa shine yake ganin kamar shi ma yanzu ya zama wani. Saboda baka ake da'awa ba. Ƙaryarsa ce, ƙarya ce tsagoro, ƙarya da makirci da hasada da ƙiyayya wa ahlillahi. Wannan kenan. Sannan ya ce dukkan 'yan izala, dukkan 'yan izala haka suke, duk inda suke a haɗe suke. Ƙarya kake yi. Amma bari mu tabbatar, bari mu ji. Dala Malam Kabiru Gombe, yaya tsakaninka da Malam Sani Yahaya ne? Bari mu ji.
Bala Lau shugaban izala ne? Bala Lau, ka tuba. Ku daina damfarar mutane. Ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya.
Allahu Akbar.
Kuma ina roƙawa Bala Lau Allah. Ina roƙawa Kabiru Gombe Allah. Allah ya keɓo su. Allah ya kare su. Kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya.
Ai sun kawo.
Allah ya kare wa'ancan yara.
Amin.
Shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa wanda da Bala Lau yake kai shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shugaban Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na gudanarwa.
Allahu Akbar.
Jama'a, ku shaida. Ba ma tare da Bala Lau.
Ɗaya kenan.
Ba ma tare da Kabiru Gombe.
Biyu.
Ba ma tare da Yakubu Musa.
Uku.
Wanda duk yadda ya yi amfani da sunan Izala.
To. Kabiru ya ce duk su ɗaya ne. Dukkan ɗan izala haka yake, ɗan uwan shi ne ɗan izala. Wannan in ji Kabiru Gombe. Sani ya ce ƙarya kake yi, baya tare da ku, ba kwa tare da shi. Wa shaida shaidu min ahliha. Wannan kenan.